تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة على نهج النبوة وعشناها جمالا بأخلاق المروة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Babban bako a wannan bigire namu kuma mai gabatar da wannan lacca, malaminmu Sheikh Muhammad Amin Ibrahim Daurawa, kwamishina na ɗaya a kwamishinan wato a Shari'a Commission, shi ma kuma babban malaminmu Malam Abubakar Musa Rijiyar Lemo wanda aka fi sani da Imamu Kandahar, da DG ainihin wato na Hisba Board wanda shi ma yanzu muna tare da shi, Dr. Abba Sufi, manya-manyan baƙi da ake gani a baya da malamai, 'yan uwana ɗalibai da masu saurare, ne mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki mara iyaka bisa ga iko da ya bamu, musamman game da wannan mawdu'ai da ake ta malamai suke ta lakcoci a kansu, wanda bayani ya riga ya gabata game da abin da ya shafi mawdu'an da lakcocin da kuma malaman baki ɗaya. Wannan muhadara da za a gabatar ta yanzu ita ce muhadara ta ƙarshe. Bayan gabatar da ita, akwai tambayoyi da aka shirya da gingima-gingiman kyaututtuka ga wanda suka sami damar amsa waɗannan tambayoyi. Bayan nan kuma akwai kasidu kala-kala, tunda dama nan darus sunna ce annabawiyya, kuma ga shi'ar ɗin alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Duk akwai kasidu da aka shirya akan Nana Aisha, Allah shi kare ta a gare ta, da kuma abin da ya shafi biyayya ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba tare da na ɓata lokaci ba, duba da cewa lokaci ya riga ya yi gaba, mu da za a yi a wannan lokacin ita ce tarihin Nana Aisha radiyallahu anha, siffofinta da nasabarta, wanda kamar yadda na faɗa babban malaminmu a Sheikh Muhammad Amin Ibrahim Daurawa zai gabatar. Kusan malam baya buƙatar dogon jawabi ko bayani, ko ba haka bane? Kusan da an ce kundin tarihi akwai wanda ba zai bada amsa ba? Eh, insha Allah ba tare da bata lokaci ba, Allah ya da zan miƙa wa malam abin magana domin mu shiga cikin abin da yake akwai. Allah abin da yake akwai shi ne yana da matuƙar muhimmanci ga Allah saurare da kuma muhimman tambayoyi game da abin da maudu'in da malam zai bayani insha Allah. Malam fa tafaddal mashkura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa mahalarta wannan taro wanda wannan cibiya ta yada addinin Musulunci Darus Sunna Nabawiya Foundation ta shirya wa mata musamman dangane ga tarihin Nana Aisha, ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin shiga, muna lale da marhaba da manyan bakinmu, wanda yake hagu da ni, Sheikh Abubakar Umar Rijiyar Lemo, wanda shi ne kwamishina na ɗaya a hukumar shari'a Musulunci ta jihar Kano, kuma shi ne yayan Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo wanda ya gabatar muku da lacca jiya, kuma shi ne yayan Dr. Muhammad Rabi'u wanda ya gabatar muku da magana kan shubuhohin Shi'a. Saboda haka gidansu duk masu karatu ne. To sannan kuma muna godiya da gaisuwa ta musamman da marhaban da Dr. Abba Sufi, wanda shine Darakta General na hukumar Hisba. Duk wannan ayyuka da kuka ga mana na alkhairi a hukumar Hisba wanda suka shiga duniya, to da shi muke yi, wannan bawan Allah. Kuma a cikin wannan taron da muke ma ya ba da gudunmawa mai yawan gaske ta kuɗinsa, kuma gashi ya zo da kansa. Da haka muna masa addu'a, muna masa fatan alheri da iyalansa, Allah ya saka da alheri. Sauran kuma dama duk ma'aikatan duk abin da masu Darus Sunna ne a zaune, da haka muna musu gaisuwa su ma baki ɗaya da ku. Tarihin Nana Aisha da siffofinta. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Salati da ɗaukaka da aminci su tabbata ga cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da sauran na ƙwarai har zuwa ranar alkiyama. Muna godiya ga Allah da ya halicce mu, kuma ya yi mu mutane, kuma ya yi mu musulmi, kuma ya yi mu a cikin al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma ya yi mu masu lafiya, wanda duk waɗannan abubuwan ba a siyan su da kuɗi, ni'ima ce ta Allah. Kuma ya yi mu a cikin mabiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ta'ala ya ce, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah shi yake halittar abin da ya ga dama, kuma shi yake zaɓin abin da ya ga dama. Allah subhanahu wata'ala ya halicci mala'iku. Da ya halicci mala'iku sai ya zaɓi guda uku, su ne manya a ciki: Mala'ika Jibril da Israfil da kuma Mika'il. Jibril, Mika'il, Israfil. Waɗannan su Allah ya fifita a cikin mala'iku. Da Allah ya halicci aljanna guda takwas, sai ya zaɓi ɗaya wacce ta fi kowace girma, ita ce me? Jannatul Firdausi. Da Allah ya halicci sammai guda bakwai, sai fifita ta bakwai ɗin, ita kowace girma, domin a nan ne inda Sidratul Muntaha yake. Da Allah ya halicci mutane, sai ya fifita musulmi a ciki. Duk a mutane ba masu darajar musulmi. To a cikin musulmin kuma sai Allah ya fifita muminai. Da haka muminai sun fi ƙaranci a cikin musulmi. To a cikin muminai kuma sai ya fifita muhsinai. Inna Allah yuhibbul muhsinina. Daga cikin muhsinai kuma sai ya fifita masu ilimi. Daga cikin masu ilimi kuma sai ya fifita sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin sahabbai kuma sai ya fifita annabawa akan sahabbai. Su ne su 124,000 annabawa. A cikin annabawa kuma sai ya fifita 313, su ne manzanni. A cikin manzannin nan sai ya ware 25 ya faɗe su a cikin Alƙur'ani. A cikin 25 sai ya fifita guda biyar, su ne Annabi Nuhu, wanda sunansa ya zo sau 44 Alƙur'ani, sai Annabi Musa, wanda sunansa ya zo sau 136 Alƙur'ani, Sai Annabi Musa, Annabi Ibrahim ya zo sau 69, sai Annabi Isa ɗan Maryam sau 24, Isa sau 25, Almasihu sau 11. To sai ya fifita ƙwaya biyu a cikinsu, su ne Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Aka ƙara musu daraja, ana kiransu Khalilai Rahman, wato badaɗayan Allah guda biyu. To a cikin biyun kuma sai fifita Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annaba, shugaban manzanni, ba a yi ba, ba za a yi ba kamar sa sallallahu alaihi wasallama. Kasancewar Annabi Muhammadu ya fi kowa, to duk abin da yake na Annabi Muhammadu ne kuma ya fi na kowa. Sai addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fi dukkan addinai. Littafin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fi dukkan littattafai. Garin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fi dukkan garuruwa. Matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama suka fi dukkan mata. Ƴaƴan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama suka fi dukkan ƴaƴa. Jikokin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama suka fi dukkan jikoki. Abokan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka fi dukkan abokai. Kai, ko tukunyar gidan Annabi ce ta fi tukunyar gidan kowa. Jakin Annabi ma ya fi dukkan jaki. Saboda komai aka ce na Annabi ne, to ya fi kowanne daraja sallallahu alaihi wasallama. Don haka a cikin mata, duk wacce za ta yi takama da miji a duniya ba ta kai mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. A nan ne suke fin 'ya'yan Annabi. Dan da za a ce kowace ta tashi ta yi takama da mijinta, idan na Aisha da 'yan uwanta suka tashi a cikin mata suka ce duk duniya babu kamar mijinmu, wa zai ja? To su kuma 'ya'yan annabin suka tashi sai ce duk duniya babu kamar babanmu, akwai mai ja? Amma suka ce ba kamar mijinsu fa, za mu ja, saboda mun sa akwai wanda ya fi mijinsu, amma ba wanda ya fi babansu. Ashe yadda 'yan Annabi za ta yi takama da babanta, haka nan matar Annabi za ta yi takama da mijinta sallallahu alaihi wasallama. Da waɗannan annabawa, wannan fiko da bambanci da zaɓi na Allah subhanahu wataala ya yi shi ne domin ya nuna mana shi ne ya isa, kuma shi yake yin abin da ya ga dama, babu wanda ya isa ya masa canji ko ya masa ƙari ko ya masa rage. To wannan fifiko da aka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma aka yabi matansa, aka ɗaukaka su Alƙur'ani, Allah ta'ala ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, sai ce wa azwajuhu ummahatuhum, wa azwajuhu ummahatuhum. Yadda ba mahaifiyarki ko mahaifiyata ko mahaifiyarsa ta sha wahala wajen ɗaukan ciki, wajen reno, wajen haihuwa, wajen goyo, wajen kuka, wajen tumbuɗi, wajen amai, wajen waye-waye da sauransu, ta sha wahala, sai aka ɗauko mata Annabi aka ce matsayinsu ɗaya. Don a nuna miki matan Annabi abun wasa ba ne. Aka ce su ma iyayen muminai ne, su ma masu daraja ne, masu kima ne, masu girma ne. To muna godiya ga Allah da wannan cibiya ta Darus Sunna Annabawiyya Islamic Foundation bisa wannan gagarumar samina da ta shirya ga 'yan uwa iyaye mata akan matsayin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda aka ɗauki Nana Aisha matsayinta a musulunci domin ƙarawa 'ya'yanta ƙaunarta da girmama ta da mutunta ta. Masu imani su ƙara imani ga wannan gida da iyali da mata da zuriya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da kuma durmuza hancin masu sukanta da zaginta da muzanta ta, makiya Annabi sallallahu alaihi wasallama da musulunci da musulmi. Zan kasa wannan muhadara zuwa kashi kamar haka. Na ɗaya, garin Nana Aisha. Domin ana so a san ka a tarihi, dole ma a san ina ne garinku, ina ce ƙasarku. Don haka wata daraja da za mu buɗe da ita tana na Aisha shine an haife ta a garin da ya fi kowane gari daraja, shine me? Garin Makka. A garin suna na Aisha in kai sallah raka'a biyu, to wanda yake gari ko ina yake a duniya sai ya yi shekara 50 zai kamo ka. Duk wanda ya sallah a Makka yana da lada 100,000. To ka je ka buga sallah 100,000, sai ka shekara 50 kana sallah sannan da za ka zo 100,000. To wanda ya sallah a garin suna na Aisha, a mahaifan na Aisha, a inda aka haifi na Aisha, yana cikin harami. Subhanallazi asra bi abdi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa la tadkhulunna al-masjid al-harama, wanda na ma'anarsa duk faɗin garin Makka wajen harami inda aka haramta waɗannan abubuwa. Saboda haka wannan shine kaso na farko, garinta shine ina? Garin Makka, wanda ya fi kowane gari daraja a duniya. Allah ya kira garin suna na Aisha Ummul Qura.
Wannan shine abu na farko da ku sani game da Nana Aisha, shine garin da aka haife ta. Na biyu shine kabilarta. Idan an san garinku, abin da ake tambaya na biyu, to kai dan wace kabila ne? Saboda Allah ta'ala ce: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Saboda haka wace kabila Nana Aisha ta fito a ciki? Nana Aisha Balarabiya ce, Baƙuraishiya ce, Makkiya ce, kuma At-Taymiyya. At-Taymiyya Banu Tamim, ta nan ta fito. Don haka kenan Balarabiya ce. A cikin wato yare Larabawa an fifita su saboda an fidda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin su. Manzo Allah ya ce Allah ya halicci mutane sai fifita Larabawa. A cikin Larabawa ya fifita Banu Isma'il, a cikin Banu Isma'il ya fifita Quraish, a cikin Quraishu ya fifita Banu wato Adnan, abin nan wato Banu Hashim. Daga cikin Banu Hashim aka fifita ni. Da haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zababban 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 zababbu ne baki ɗaya, sallallahu alaihi wasallama. To a duk wannan darajar da manzon Allah ya faɗa yana da ita, to Nana Aisha ta yi tarayya da shi ba a guri biyu ba. Ita ba ta cikin Banu Hashim, amma ba Quraishi ya ce, yar zuriyar Adnan ce, yar zuriyar Annabi Isma'ila ce, yar zuriyar Annabi Ibrahim ce ita ma, wanda za ku ji a cikin nasabarta. Ba Quraishi ya ce, an haife ta a Makka, sannan daga Banu Tamim ta fito, sannan Madaniya, saboda ta rayu shekara 10 a Madina, kuma a Madina Allah ya ɗauki ranta. Yasa ake cewa thumma madaniya, Makkiya thumma madaniya. Mahaifarta Makka, sannan kuma inda ta rasu shine Madina. Haka wanda yasa ake kiranta Makkiya madaniya. Ta haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren mahaifinta a kaka na bakwai. Ku riƙe wannan. Ta ina na Aisha ta haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren nasabar babanta? Ta haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kakansa na bakwai. In ka bi kakan manzon Allah to na bakwai ɗin, to ita na Aisha ta nan ne suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ake kiransa Murrata ɗan Ka'ab. Ta kuma daɗa haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren mahaifiyarta a kakanta na 11. Kakan na Aisha na 11 shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na 11 ta ɓangaren mahaifiyarta. Ta ɓangaren mahaifinta kuma kakan manzon Allah na bakwai shine kakan na Aisha shi ma na bakwai. Ana ji ko? Da haka wannan shine kashi na farko dangane ga wanda ta haɗu da su. Kakan na 11 shine ake kira Maliku ɗan Kinana, shine kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na wannan. Sannan abu na uku, nasabarta. Yaya nasabar na Aisha take? Tunda mun ji garin da aka haife ta Makka, Balarabiya, Baƙuraishiya, Makkiya, thumma Madaniya. To ta ɓangaren abin da ya shafi nasaba mun ce ta haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kakansa na bakwai ta ɓangaren baba. Ta haɗu da shi a kakansa na 11 ko 12 ta ɓangaren mahaifiyarta. To abu na uku, yaya nasabarta take? Sayyida Aisha ya Sayyidina Abubakar. Shi Abubakar ba sunansa kenan ba, wannan laƙabi alkunya ce, sunansa Abdullahi ɗan Abi Quhafata. To shi Abi Quhafata shi ma ba sunansa kenan ba, alkunya ce, sunansa Usman. Da haka ko da wata ran wani zai tambaye ki ya ce waye Abdullahi ɗan Usman a cikin sahabbai, ko da ke kan ba da amsa kuma tambayar da za ku samu abin nan. Da za a tambaye ki waye Abdullahi ɗan Usman a cikin sahabbai, ki ɗaga hannu da gudu ki ce Sayyidina Abubakar, to kin ci. Saboda sunansa Abdullahi, sunan mahaifinsa Usman. Amma da za a ce Abdullahi Abubakar ɗan Abu Quhafa, wannan kowa ya san shi da shi. To Abu Quhafa alkunyar babansa ce, Abubakar alkunyarsa ce. Me yasa aka sa masa Abubakar? Abubakar a Larabci yana nufin ɗan fari. So da mahaifiyarsa duk ɗan da ta haifa sai ya rasu, duk ɗan da ta haifa sai ya rasu. To da ta samu cikinsa sai ta je Ka'aba ta ce ya Allah, wannan dai ka ban mun shi, in ka ban mun shi na haife shi, ni kuma na alkawari zan yi wa Ka'aba riga. To shine da aka haife shi ake kiransa Bakar. Bakar yana nufin ɗan fari ko babban kabila, don asali raƙumi, garjejen raƙumi isasshe shi ake kira Bakar da Larabci. Saboda haka shine ma'anan wannan cewa shi baban kabilarsu ne kuma ɗan fari ne a wajen mahaifiyarsa, shi yasa ba shi da ‘yan uwa maza.
Sai dai yana da ƙannai mata da suka biyo bayansa. To shi ɗan Abu Quhafa ne. Abu Quhafa kuma sunansa Usman, shi kuma ɗan Amir, sunan baban Abu Quhafa Amir, shi kuma sunan babansa Amru, shi kuma sunan babansa Ka'abu, shi kuma sunan babansa Sa'ad, shi kuma sunan babansa Taimu, shi kuma sunan babansa ɗan Murrata, shi kuma sunan babansa ɗan Ka'abu, sunan babansa ɗan Lu'ayyu, sunan babansa Fihir ɗan Kinanata. Wanda yasa na tafi da sauri kuna ɗauka za su muku tambayoyi ne akai kan faɗa ku haddace kuma ku ba da amsa. Sannan abu na huɗu, mahaifinta. Waye mahaifin na Aisha? Mun ce Abubakar, mai darajoji da yawa. Ga darajoji daga cikin darajojin mahaifin na Aisha. Shi ne farkon musulunta a cikin maza, a cikin manya. Shi ne babban abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tare suka yi samartaka, tare suka yi ƙuruciya, tare suka taso. Shi yasa halin su iri ɗaya ne. Duk wata sifa da aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai ba ta annabta ba ce, to Abubakar yana da irin ta. Shi yasa lokacin da zai hijira ya bar Makka, sai wani ana kiransa a Ibnu Duginna ya tare Sayyidina Abubakar, ya ce ina za ka? Ya ce tun da kun hana ni yin addini, shine zan bar ƙasar in tafi inda zan bauta wa Allah. Sai ya ce ma Sayyidina Abubakar, irin ka ba a fidda shi da gari. Sai ce innaka latasilur rahim wa tahmilul kal wa taqdi dhayf wa tu'inu ala nawa'ib al-haq wa taksu al-ma'dum. Wannan sifofin ba shi na Khadija ta gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba? To ba ai mitin ba, kuma ba wanda ya san Nana Khadija ta gaya ma Ibnu Diginna, bai san Nana Khadija ta gaya manzon Allah wannan ba. Nana Khadija bata san Ibnu Diginna zai gaya wa Sayyidina Abubakar wannan ba. Irin abin da Nana Khadija ta faɗa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin sa ne Ibnu Diginna ya gaya wa Sayyidina Abubakar. Da haka siffofinsu da halayensu iri ɗaya, shi yasa ma suka zama ɗaya, suka yi ta tafiya iri ɗaya, har ma makwancinsu ga guri ɗaya. Wannan shine babban darajar Sayyidina Abubakar. Sannan duk yaƙuƙuwan da manzon Allah ya kaf, Sayyidina Abubakar ya je gaba ɗaya, bai taɓa fashi ba. Duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa kafarsa, in ba Isra'i da Mi'raji ba, to Sayyidina Abubakar yana gurin. Duk yaƙuƙuwa an ce annabi ya tafi, sun tafi, in sun dawo sun dawo. Saboda haka wannan daraja ce ga Sayyidina Abubakar. Sannan abokin hijira, lokacin da za su yi hijira tare suka yi hijira. Ha Allah ta'ala yana cewa izhuma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kun ga wannan daraja ce, tare suka yi hijira, tare suka shiga kogo. Sannan shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa in ba zai fito sallah ba, sai ya ce a naɗa Sayyidina Abubakar. Wannan ma shine dalilin da yasa sahabbai suka ce tunda annabi ya zaɓa mana shi ya jagorance mu a harkar lahira, mu ma mun amince ya jagorance mu a duniya. Domin tunda annabi yake naɗa shi sallah, ya nuna cewa shine wato na kusa da shi kenan. Da haka shine yake ba da sallah. Sannan wata mata ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yi masa tambayoyi. Sai ta ce, ya Rasulullah, in na dawo baka nan, wajen wa zani? Sai manzon Allah ya ce ki je wajen Sayyidina Abubakar. Wannan yana nufin in yaro suke nan a je wajen Sayyidina Abubakar. Wannan sannan yana cikin waɗanda aka wa bushara da aljanna tun suna duniya, wanda aka ba shi certificate na gidan aljanna, su 10 aka ba certificate na aljanna. Sannan aka ƙara masa wani certificate ɗin cewa akwai ƙofofin aljanna guda takwas ne, akwai wanda za a buɗe masa ƙofofi takwas ɗin a ce ya zaɓi ɗaya ya shiga. Sai jina Abubakar sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai kwa daga cikin bayi wanda za a buɗa masa cewa ya zaɓi ƙofar da yake son shiga aljanna? Ya ce akwai, ina fata kai ne ma. Da aka ƙofofin nan takwas na aljanna buɗe su za a yi gaba ɗaya, a cewa sai na Abubakar ya zaɓi ƙofar da ta masa ya shiga ta nan. Muka da an ce ga ƙofar mu, sai kai maza ka shi. Yawwa, ka gani, kada a samu matsala ko ka gani. Saboda haka da an ce ga ƙofar ka maza ka shige. Amma wanda aka ce an baka zaɓi ƙofa takwas, sai ka tsaya ka yi yanga ka ga wace ta yi maka, ta nan ko ta nan ko ta nan ko ta nan, ko wace ƙofa ko masu gadin ta suna shigo ta nan. Abubakar ya fi ina suna kai wannan tafi, ce bari in zaɓa darji. Saboda haka zai zaɓi ƙofar da zai shiga aljanna ya darje, saboda wannan abu da ya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan A ka lissafa duk wani abin kirki da aka yi a duniya, duk wani abin kirki kakka rage ɗaya. In dai abin kirki ne, Ƙur'ani ne ce a yi, to sai na baka yana cikin wanda suka yi. Sannan akwai duk wani mutum da za a ce yana da wata daraja a musulunci wanda ya wani abin kirki, to sai na Bakar ya yi irinsa da ƙari. Sannan idan za a ce sai na Bakar ya yi kuskure, to waninsa ya yi kuskure fiye da wannan da ƙari. Saboda ya fi kowa tsananin bauta a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya fi kowa ƙarancin kuskure a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In zaka soke shi da kuskure, to naka yafi yawa. In zaka soke shi da rashin kirki, to kirkinsa yafi naka yawa. Ko ta wace ƙofa ka shigo, sai na Bakar yana gaba da kai. Wannan shine darajar da ya samu. Haka Abubakar a komai shine a gaba. Sannan na shida, mahaifiyar Nana Aisha. Wannan baiwa Allah. Mahaifiyar Nana Aisha sunanta Zainab, amma an fi saninta dawa Ummu Ruman. Ummu Ruman. Sunanta Zainab, ko ana kiranta Da'adu, amma an fi saninta da Zainab. Ana mata alkunya da Da'adu, amma an fi saninta da Zainab. Alkunyarta shine Ummu Ruman. Sunan mahaifinta Amir. Sunan mahaifin mahaifinta, kakanta kenan, Uwaimir. Sunan shi kuma kakan baban kakanta sunansa Abdushams. Sannan kakan kakanta hawa na shida kenan sunansa Attabu, dan Subai'u, dan Duhumanu, dan Harith, dan Ganmu, dan Malik, dan Kinanatu. Ta musulunta tun farkon musulunci, tun farkon musulunci ta musulunta. A bari dan gaya muku wani abu mai ban sha'awa game da ita. Sai na Abubakar yana da wani aboki ana kiransa Abdullahi dan Harith al-Asdi. Ku riƙe sunansa, Abdullahi dan Harith al-Asdi. Wannan ɗan kasuwa ne, tare suke kasuwanci da Sayyidina Abubakar. To ita Ummu Ruman matan wannan sahabin ce, wannan abokin Sayyidina Abubakar ne, shi bai zo lokacin musulunci ba. Da haka ba sahabi ba ne, abokin Sayyidina Abubakar ne a zamanin jahiliya. Abdullahi dan Harith, wa muka ce al-Asdi, shine mijin Ummu Ruman, amma haka suke da Sayyidina Abubakar, sai Allah ya masa rasuwa tun a zamanin jahiliya. To da ya rasu, saboda alaƙa ta mutunci da girmamawa, sai Sayyidina Abubakar ya ga bai kamata ya bar matarsa ta tozarta ba saboda kirkinta, sai Sayyidina Abubakar ya aure ta. Da haka kenan ya aure ta ne bazawara, ita Ummu Ruman. To shine ta haifa masa ‘'ya'ya guda biyu, Sayyidina Abubakar. Akwai Abdurrahman, shine wannan na Aisha, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, su biyu ne dama kaɗai a wajenta, Abdurrahman sai Aisha. Mutum biyu kenan ta haifa, namiji da mace. Abdurrahman da Aisha su kaɗai ne ‘'ya'yanta. To sai na baka ya aure ta bayan rasuwar mijinta na farko mai suna Abdullahi dan Haris al-Azdi. Da haka wannan shine abu na shida da za ku sani game da mahaifiyarta. Na bakwai, haihuwarta. Yaushe aka haifi Nana Aisha? An haifi Nana Aisha a cikin garin Makka a cikin musulunci bayan shekaru 4 ko 5 da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan an haife ta a musulunci, ma'ana ita bata taɓa yin kafirci ta musulunta ba, bata ma san zamanin kafircin ba. Lokacin da ta zo gidan da babanta da babanta duk musulmi ne, saboda haka ta karɓi musulunci kuma ta samu reno na musulunci a wajen mahaifinta da mahaifiyarta. Da haka kenan in muka yi lissafa wannan, bayan aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 5 aka haifi Nana Aisha. Kun ga lokacin da ya hijira tana da shekara nawa kenan? 6 zuwa 7. 6 zuwa 7. Nawa? 8 ko? Tana da shekara 8, haka ne. Tunda shekara 13 ne. In aka ɗauke 4 daga ciki saura nawa? Saura 8. Wannan su ne lokacin da aka haifi Nana Aisha. Lokacin da shekarar da Nana Khadija, dan ba ta taɓa ganin Nana Khadija ba. Nana Khadija ba taɓa ganin Nana Aisha. Sun haɗa miji amma ba su haɗa lokaci ba, ba su haɗa rayuwa ba. Sai bayan wato rasuwarta sannan aka auro ta, kuma lokacin tana ƙanƙanuwa ba za ta iya sanin wace ce Nana Khadija ba. Da haka ta ce ban taɓa ganin Nana Khadija ba, amma da ita kuma nake kishi. Na takwas, sunanta.
Sunanta Aisha. To me fassarar Aisha? Aisha an ciro shi daga Asha ya ishu Aishatan. Asha ya ishu Aishatan. Daka Asha yana nufin ya rayu, ko rayayye. Daka Aisha tana nufin rarayya, alazani fa'ila, kamar ake kiran Fatima wacce aka yaye ta, yar yaye shine ma'anar Fatima da Larabci. Fatima wacce aka yaye ta, Aisha wacce ta rayu. Daka duk sunansu yana da ma'ana a Larabci. Daka Aisha yana nufin rayayya wacce ta rayu, kuma ga ta rayu a zukatanmu, ta rayu a musulunci, ta rayu a cikin al'umma baki ɗaya. Daka sunanta ya bi ta kenan, Aisha rayayya. Wajen faɗa sunanta ana masa kari guda biyar. Ana cewa Aisha, Aisha shine ma'ana ta farko, rayayya. Sannan ana masa a tashil, a ce Aisha, Aisha. Sannan ana kiranta Aish. Manzo Allah yana kiranta wannan shi ake kira tarhim, Aish ko Aish ko Uwaish. Uwaish, annabi yana kiranta Uwaish, yana kiranta Aisha, Aish, Aisha, Uwaish da kuma Aish. Duk wannan sunayenta ne. Ma'anarsa yana nufin rayayya, daga Aisha Ishu Aishatan, kamar yadda bayani ya gabata. To sannan abu na tara, an riƙe ko? Aish, Aish, Aisha, Uwaish. Na tara, ba fa wash ba. Na tara, alkunyarta. Kusan na gaya muku Larabawa mafi yawa suna da suna da laƙabi da alkunya. Yan sayyidina Abubakar ana kiransa Abubakar alkunyarsa, sunansa Abdullahi, laƙabinsa Al'atiku ko kuma As-Siddiqu. Sayyidina Umar sunansa Umar, alkunyarsa Abu Hafs, laƙabinsa Al-Faruq. Sayyidina Usman ana kiransa Usman, shine sunansa, alkunyarsa Abu Abdullahi, laƙabinsa Zannurai. Sayyidina Ali sunansa Ali, ana masa laƙabi da Haidar, ana masa alkunya da Abu Turab ko Abu Hasanaini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunansa Muhammad, ana masa alkunya da Abul Qasim, ana masa laƙabi da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Nana Aisha tana da laƙabi guda bakwai. Na farko ana kiranta Ummul Mu'minina. Ummul Mu'minina. To wannan laƙabin su tara ne kaɗai, su 11 ne kaɗai ake iya musu wannan laƙabin, tana ciki Ummul Mu'minina, kamar yadda Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. Sannan ana kiranta Habiba, Habibatu Rasulillah, saboda an tambayi manzo Allah wa ka fi so, ya ce Aisha. Da haka Habibatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama shine laƙabinta na biyu. Na uku ana kiranta al-mubarra'atu. Ulaika mubarra'una, ulaika mubarra'una mimma yaquluna. Da haka ana kiranta mubarra'a. Mubarra'a laƙabin Nana Aisha ne. Sannan ana kiranta at-tayyibatu, at-tayyibatu lit-tayyibin. Ana kiranta at-tayyiba, wato tsaftatacciya, tsarkakakkiya. Shine zaka ji Bahaushe yana cewa Allah ya ɗayyiba. In an haifi ɗa sai a ce me? Allah ya ɗayyaba, ma'ana Allah ya sa zama nagari. Da aka ta gari kenan. Sannan ana kiranta as-siddiqatu bintu Siddiq. Shi ma wannan wato laƙabin na Aisha ne. Sannan ana kiranta al-Humaira. Al-Humaira, akwai hadisai da suka zo da yawa kan wannan. Sheikh Albani ya inganta ruwaya ɗaya. Da haka da akwai malaman da suke cewa hadisan Humaira duka ba su inganta ba. Albani ya ce a wanda ya inganta. Da haka ana kiranta Al-Humaira. Me Al-Humaira a wajen Larabawa? Ja, fara, kyakkyawa. Shi yasa lokacin da manzo Allah zai aure ta ma, a jikin alhariri aka zana hotonta, aka ba malaika Jibrilu ya kawo masa ya gani. Saboda haka ana kiranta Al-Humaira, kyakkyawa kenan, jajajir, ba ta da irin tambara tambarin nan da ake kiransa, to nimbus da waye ba ta yi. Sannan lakabinta na bakwai ana kiranta Al-Muwaffaqa. Al-Muwaffaqa Al-muwaffaqatu, wato wacce aka yi mata muwafaqa, ta samu darajoji da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ɗauki ransa a ɗakin ta. Wannan shine abu na 10. Menene alkunyar Nana Aisha? Tunda ba ta taɓa haihuwa ba. Shi yasa duk matar da zo su ce mun malam ni ban taɓa haihuwa ba, sai in ce Allahu akbar, Nana Aisha ba ta taɓa haihuwa ba. Kin san ko da ɗan nan karɓo shi ake yi, da an karɓo an bata. Da addu'a ake a samu, da annabi ya yi addu'a ce a bata. Amma Allah ya batta bata haihu ba, amma gashi duk mu ƴaƴanta ne gaba ɗaya, ta ci albarka. Duk ta haife mu gaba ɗaya. Saboda haka bata taɓa haihuwa ba. Akwai wanda suke cewa wai ta taɓa yin bari, barin ne wai aka sa masa Abdullahi, shi yasa ake kiranta Umma Abdullahi. To bata taɓa yin bari ba. Su yan shi'a ta suka yi ma ta taɓa yin aure, wai bazawara annabi ya aure ta. Saboda tsabar kiyayya. Suka ce kuma na Khadija ita ko budurwa aka aure ta. Eh? Ai shi ne. Da saboda haka me yasa ake kiranta Ummu Abdullahi? Shine Ummu Abdullahi shine alkunyan Nana Aisha. To wani Abdullahi ne? Akwai yayarta Asma'u, tana auren Az-Zubair bin Al-Awwam. Az-Zubair bin Al-Awwam yana cikin mutum 10 da aka yi musu bishara da aljanna. Shi kuma Az-Zubair bin Al-Awwam dan Safiya ne. Safiya kuma shaƙiƙiyar Sayyidina Hamza ce. Da Safiya da Sayyidina Hamza uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Da haka Safiya ammar manzo Allah ce kamar yadda Hamza yake ammansa. To ita ta haifi Az-Zubair bin Al-Awwam. Shi kuma Az-Zubair bin Al-Awwam ya shiga gidan Sayyidina Abubakar ya auri Asma'u. To da Asma'un nan ya Sayyidina Abubakar da Az-Zubair bin Al-Awwam dan Safiya sai suka haifi ɗa shine Abdullahi. To shi haihuwarsa ta zo da ban mamaki, domin shi ne ɗan da aka fara haihuwa bayan hijira. Har masu tarihi suna cewa wai an ta yin cewa musulmi ba za su haihu ba, wai Yahuda sun musu komi ba za su haihu ba. To sai aka haifo shi Abdullahi ɗan Zubair. Da aka haife sai da sahabbai suka ɗauke shi suka zagaya gari suna kabbara cewa to gashi mun haihu, mun ce ba za mu haihu ba, to mun haihu. To shine Abdullahi bin Zubair bin Al-Awwam, wanda shine ake cewa shi sahabi ne, babansa sahabi ne, babarsa sahabiya ce, kakansa sahabi ne, kakarsa sahabiya ce, ƙannansa sahabbai ne, ‘ya'yansa wato ko ina sahabi ya kewaye shi. Dan Asma'u da Zubair sahabbai ne, Abubakar sahabi ne, Abu Quhafa da mahaifiyar Sayyidina Abubakar Salma wacce ake kiranta Ummul Khairi, ita ma sahabiya ce. To kun ga wannan yasa ya samu daraja ta wannan ɓangare. Don haka na 10 shine alkunyarta shine Ummu Abdullahi. Abdullahi kuma ana nufin Abdullahi dan Zubair, wanda ita ce ta rene shi da shi da dan uwansa Urwatu bin Zubair. Na 11, ƴan uwan Nana Aisha. Ƴan uwan Nana Aisha shine na 11. Ƴan uwan Nana Aisha su biyar ne, ita ce ta shida. Gaba ɗaya Sayyidina Abubakar ƴaƴansa guda shida ne, maza uku mata uku, maza uku mata uku. Ɗakin suna na Aisha su biyu ne, da wanta Abdurrahman da ita, kamar da ɗakin su Asma'u su ma su biyu ne, da ita da ƙaninta Abdullahi. Sai kuma Asma'u bintu Umais, wanda ta haifa wa Sayyidina Abubakar ɗa mai suna Muhammad. Sai kuma wata da ake kiranta Habibatu bintu Kharija, ita ce amarya Sayyidina Abubakar wanda ya batta da ciki lokacin da ya rasu. Haike gaya na Aisha, matata za ta haihu kuma ɗa namiji za a samu, ya mace za a samu, kuma a sa mata Ummu Kulsum. Kuma aka haifi ya mace. Wannan ilhama ce, waliyan Allah ke na gaskiya. Saboda haka sai aka sa mata suna a Ummu Kulsum, ita ce yar autarsu, wanda ita kuma Abdurrahman bin Auf ne ya aure ta. Daga cikin wanda aka musu bishara da aljanna shine ya aure ta. Da haka kenan Sayyidina Abubakar gaba ɗaya matansa huɗu ne, ƴaƴansa shida. Matansa huɗu, ƴaƴansa shida. Akwai mahaifiyar ita Nana Asma'u, ta kaɗai ce bata musulunta ba, ana kiranta Qutaila, Qutailatu binta Abdul Uzza, ita ce mahaifiyar Nana Asma'u da Abdullahi. Sai kuma ita wannan ɗin Ummu Ruman, wacce ta haifi Abdurrahman da Aisha. Sai Asma'u bintu Umais. Na ba ku tarihin Asma'u bintu Umais a cikin mata 100 da muke a kundin tarihi. Ita wannan mata ina ga a cikin mata samun irin ta zai wahala. Ta tsufa amma kowa auren ta yake, kowa neman auren ta yake saboda kirkinta. Mijinta na farko shine Ja'far bin Abi Talib. Suka haifi 'ya'ya a ƙasar Habasha. Da aka dawo lokacin yaƙin Khaibara, aka tafi Mu'tata, yayi shahada. Da ta gama ta kaba sai Sayyidina Abubakar ya aure ta.
Aka zo aikin hajji tana da ciki, an zo daidai miƙati sai ta haihu, sai aka sa wa sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai a tarihi ma wanda ya fara sa wa ɗansa sunan manzon Allah shine Sayyidina Abubakar, shi ya fara sa Muhammad. Saboda haka shi yasa ake kiransa Muhammad bin Abi Bakar. To bayan ya rasu ta yi masa wanka, sai Sayyidina Ali wan kanin Ja'far shi kuma sai ya aure ta, shi ma ta haifawa Sayyidina Ali din ɗaya. Daga nan ma ta sake ya rasu. An ce dai a ƙarshe dai ta yi aure wajen guda huɗu, kuma duk manyan sahabbai ta aura. To wannan su ne ‘yan uwan Nana Aisha, kun riƙe su. Maza nawa? Maza uku: Abdurrahman, Abdullahi, Muhammad. Mata kuma guda biyu, Asma'u da Ummu Kulsum. Kin ga ita ce wato ta shidan kenan tana na Aisha. To abu na 12, kishiyoyin babarta. Kishiyoyin babarta su uku ne. Kutailatu ya Abdul Uzza, mahaifiyar Nana Asma'u da Abdullahi, sai Asma'u bint Umais mahaifiyar Muhammad, da kuma Habibatu yar Kharija mahaifiyar Ummu Kulsum. Wannan su ne kishiyoyin babarta guda uku. Na 13, ‘yan uwan mahaifinta. Sai na Bakar yana da ‘yan uwa? Mafi yawa mutane sun ɗauka suna Bakar ba shi da, to yana da ‘yan uwa mata guda uku, kuma duk sun musulunta suna auren sahabbai. Suna Bakar yana da ‘yan uwa mata uku, a su ne ‘yan uwan wato a ɓangaren ‘yan uwan mahaifinta. Akwai Ummu Amir, akwai Kuraiba, akwai kuma Ummu Farwata. Waɗanda Ummu Farwata da Kuraiba da kuma Ummu Amir, waɗannan su ne ‘yan uwan Sayyidina Abubakar, waɗanda su ne ammomin Nana Aisha. Na 14, iyayenta na shayarwa. Nana Aisha an kai ta wani gida ta sha nono, wanda kun san al'adar Larabawa, babu ka kaɗai ba za ta shayar da kai ba, sai a kai ka ƙauye don ka taso da fasaha. Mun san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha nonon a Halimatu Sa'adiyya, ya sha nonon wa Suwaibatul Aslamiya da kuma mahaifiyarsa Aminatu yar Wahabi. Waɗannan su uku an tabbatar sun shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nonon su. Da haka al'adar su suna yin shayarwa. Yasa kuka ga mata, duk wanda ya ba mata ilimi to ya ba al'umma gaba ɗaya. Idan aka ba maza ilimi an ba rabin al'umma, amma aka ba mata an ba al'umma baki ɗaya. Kuma kun ga mahimmancin mata a musulunci, wacce ta fara shiga musulunci wace ce a mata? Nana Khadija. Wacce ta fara yin shahada a musulunci wace ce? Nana Sumayya. Sannan ga mata guda shida suna kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, uku sun shayar da shi, uku sun rene shi. Ban san ko yana cikin tambayar ku ba, kan faɗa kuma ku ce na ba da amsa. Uku sun shayar da shi, uku sun rene shi. Ukun da suka shayar da shi akwai mahaifiyarsa Amina, ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Na biyu wacce ta shayar da shi Suwaibatul Aslamiya. Na uku Halimatu Sadiya. Wanda suka rene shi akwai Ummu Aiman Albarakatul Habashiya, ta reni manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa yake son ɗanta Usama. Usama ta ɗan Zaidu ɗan Aiman ne, Ummu Aiman ne, shi yasa manzon Allah yake kaunarta sosai saboda ta rene shi. Sannan ta biyu akwai Shaima'u, wacce take daga Annabi tana masa waƙa, ya Allah ka raya mana Muhammadu mu ga ya girma ya zama kaza zama kaza. Na uku akwai Fatimatu bintu Asad, mahaifiyar Sayyidina Ali. Lokacin da aka kai shi gidanta yana ɗan shekara 8, ita ta ci gaba da renansa har shekara 25. Shi yasa manzo Allah yake girma ta, yake cewa ita ce babata ta biyu. Waɗannan su ne mata uku da mata uku da mata uku. Kuma Allah ba shi mata 11 na aure, ya kuma ba shi ‘ya'ya mata guda huɗu. Ga manzo Allah tsakiyar sa yake, a tsakiyar ku yake. Ga ‘ya'yansa mata huɗu, ga matansa 11, ga masu renansa uku, ga masu shayar da shi uku. Sallallahu alaihi wasallam. To na 14 kenan iyayenta na shayarwa akwai matar Abul Qais, ta shayar da Nana Aisha, wanda shi yasa ma lokacin da ɗan uwan mutumin nan ya zo zai shigo wajen Nana Aisha sai ta ce a tsaya daga rumfa in saki labule. Sai ce bakin sha nonon matar ƙanina ba? Ta ce a to dan na sha nonon matar ƙaninka, nonon ƙaninka na sha?
Sai je gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace Nana Aisha ta hana shigowa gurinta. Sai manzon Allah ya ce ki bar shi ya shigo, amminki ne na shayarwa. Tunda ne matar kaninsa ta shayar da ke, to shi ya zama amminki na shayarwa, babu aure tsakaninku har abada. Kun ga ashe ba ma kiyaye shayarwa. Duk matar da ka sha nonanta to bakwai sun haramta a gare ka, da ƴarta, da jikarta, da ƙannanta, da yayyanta, da shaƙiƙanta, da li'abbanta, da babarta, da ƙanwar babarta, da ƙanwar babanta, da yar babarta, da yar babanta, wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, duk sun haramta a gare ka. Da ƴaƴanta da ƴaƴan da ƴaƴanta suka haifa, maza da mata, duka sun haramta mutum inda ya sha nonon mace. Shi yasa wannan su ne iyayenta na shayarwa. To akwai barorinta, shine na 15. Su waye barori? A da bara ba shine wanda zai zo gidanka yana bara ba, bawan da ka siya ka yanta shi ake kira barori. To Nana Aisha ta sai bayi da yawa maza da mata, duk ta yanta su. To daga cikin wanda suka zauna suna mata hidima saboda jin daɗin ta siye su ta yanta su, na farko akwai Barira. An san Barira ko? Barira ita ce aka ɗora mata fansa a gidansu, aka ce ta je ta kawo kaza a fanshe ta. Ta zo ta samu Nana Aisha ta ce an ɗora min fansa, ina so ki taimake ni. Nana Aisha ta biya kuɗin ƙuƙiya 9, kowace ƙuƙiya yana nufin dinari 40, 40 sau 9 ta biya, wanda ya kai wajen miliyan 30. Ta biya wannan kuɗi ta fanshe ta. Bayan ta fanshe ta shine take wa Nana Aisha hidima. Kuma za ku ga wata rama akwai lokacin da aka bata rago sai ta kawo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya zo ya gana bararraka nama. Da aka tashi kawo masa abinci sai gaba nama. Yace alam ara burmatan fiha lahmun, ban ga tukunya tana zababbaka da nama ba, ya za a dafa nama a gidana ni ban ci ba? Suka ce ya Rasulullah, innahu lahamun tusaddiqa ala Barira, ai wannan sadaka aka ba Barira. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce laha sadaqa wala na hadiya. Ita aka ba sadaka, ita kuma da ta kawo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kawo shi ne a matsayin kyauta. Da haka zan iya cin kyauta amma ba zan ci sadaka ba. To akwai kuma Sa'ibatu, ita ma baiwa ce na Aisha ta siye ta ta yanta ta. Ta uku akwai Murjanatu. Murjanatu ita ma baiwa ce na Aisha ta siye ta ta yanta ta. Sannan akwai namiji Abu Yunus, shi ma bawa ne, ta siye shi ta yanta shi. Akwai Zakwan, wannan Zakwan din babban malami ne na hadisi, kuma shi yake mata tahajjudi, wato a masallacin gidanta shine liman, ya haddace Alqur'ani, shi yake na Aisha tahajjudi. Sannan akwai wata mata mai suna Laila. Waɗannan duka suna cikin barori da Nana Aisha ta siya da kuɗinta kuma ta ‘yanta su saboda Allah. Sannan na 16, aurenta da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya auri Nana Aisha lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Nana Khadija. Na ga muku Nana Khadija ta zauna shekara 25 da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzan Allah ya auri Nana Khadija shekararsa 25, ita ma shekarar ta 25. Wannan shekara 40 da ya yaɗu ba gaskiya ba ne, hadisin bai inganta ba. Wanda ya inganta shi da wanda Sheikh Albani ya kawo cikin silsila sahiha cewa shekara ta 25, in ma samu wata ruwaya 28 ne, amma 25 shine inganci. Shekararsa 25, shekara ta 25. Suka yi zaman shekara 25 biyar. Lokacin da ta koma ga Allah tana da 50, shi ma yana da 50. To a tsawon zaman shekara 25 ɗin nan bai mata kishiya ba. A tsawon shekara 25 ɗin nan ba shi da baiwa, ba shi da sadaka. Saboda haka da ta rasu, manzo Allah ya ji zafin rasuwarta. Sai dai kamar ya faɗa, zuciya tana jin zafi, ido yana hawaye, amma ba za mu furta kalma ba sai wacce Allah zai yarda da ita. Saboda an yi zama na mutunci, zama na girmamawa, zama na soyayya, zama na alkawari, zama na komai da komai, an yi zama na mutunci. Da haka da ta rasu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ba shi ba mata a gidansa sai yaya. To sai wata mata ana kiranta Khawlatu bintul Hakim, matar Usman bin Maz'un. Shi kuma Usman bin Maz'un dan uwan manzo Allah ne na shayarwa. Sai ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ba za ka zauna ba aure ba, matarka ta rasu, na hango maka mata guda biyu, ɗaya bazawara ɗaya budurwa.
Ko ka aure su duka biyun ko ka auri guda ɗaya. Sai ce dawa dawa. Ta ce akwai ‘yar abokinka Abubakar, akwai kuma wata baiwa Allah sunan mijinta Sakran bin Amr, ya rasu, tare suka musulunta, amma shi sai ya rasu ya bata. Ita koma danginta za su wulaƙanta ta. Ita ce Saudatu bintu Zam'ata. Don haka a taimake ta a nema mata miji. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ta je duka ta nemo masa auren. Sai ta fara zuwa wajen Ummu Ruman. Ta ce Ummu Ruman, na zo in taya ku farin ciki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son yanku zai aura. Ta yi murna, ta ji daɗi dai irin mace dai a ce mutumin kirki zai auri yarta, balle ko mutumin kirki irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda babu kamar sa. Da sayyidina Abubakar ya zo aka gaya masa, sai ya ce to ai ni da annabi yan uwan juna ne, yaya zai auri yata ko auri yarsa, ai yan uwan juna ne. Da aka je aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce yan uwantaka ta da shi ta musulunci ce, ba za ta hana auri yarsa ko ya auri yata ba. To shine sai aka kawo hotonta a jikin wannan kyalle da na gaya muku Jibril ya zo da shi, kamar da ya zo hadisin Bukhari. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aure ta tana yar shekara 6, wanda wannan yana cikin abin da aka yi ta kai ruwa rana da ilmaniyin cewa musulunci yana aurar da yarinya tana yin kankanuwa. To an aurar da ita din sai me? Rannan na kalubalanci ƙasar nan gaba ɗayanta, duk ɗan arewa musulmi na kalubalance shi rannan a bibi. Na ce duk wanda ya shekara 50, 60, 70, 80, 90, har da 40 ma, kowa je tambayi babarsa tana shekara nawa kai mata aure. Idan wani ya babarsa ta ce ta kai 15, 15 kaɗai babarsa ce ta kai 15, to na tabbata abin da muka faɗa ba daidai ba ne. Ya je tambayi, ai zuwa wanda ya magana. Na? 15 kawai. To, ya kai ta fi waɗannan. Duk wani gwamna, duk wani minista, duk wani ɗan majalisa inda ya kai 40, to je tambayi babu sun dai ɗan arewacin Najeriya ne, tana shekara nawa kai mata aure. Kun san abin da ya jawo yanzu ake ɗan samun shekaru saboda sakandare da firamare da university. In kika ce za ki karatu sai kin shekara 16, sai kin shekara 17 sannan za a baki certificate na digiri. To in kin shiga firamare kina da shekara 6, kin je firamare kin yi 6, kin je sakandare kin yi 6, kin je university kin yi 4, kin yi bautar ƙasa ɗaya, kin yi jiran result ɗaya. In ba yajin aiki, in ba yajin aiki a ƙasar, inda yajin aiki kafin ki samu digiri sai kin haura 30. To wannan yasa ake ganin ana gandamewa a gida. Amma ba laifin musulunci ba ne. Duk waɗancan sun sha sun zauna lafiya. Kuma su da suke ƙasashen zafi, da yarinya ta kai 9 sai kaga ta yi girma saboda zafin rana, nan da nan suke saurin rina da saurin da ake kiransa saurin girma saboda ƙasashe masu zafi. To wannan yasa mu ba mu da ja dama mun san ana yi. Kuma za a shegantaka ba a cewa a nemo ya ƙasa da shekara a nan, sai za a yi musulunci. Yadda suka ce za su hana auren wuri, muka ce mun yadda, amma a haɗa da zina wuri. Ko? A ce an hana auren wuri, an hana zina wuri. Amma ba za a hana auren wuri ba, kuma ba a hana zina wuri ba. Yara 'yan ƙanana suna ciki suna haihuwa, kuma sannan an zo aure a ce ba ta isa aure ba. To wannan ya dangana ga uban yarinya da irin tsarin da ya ɗauko. Musulunci bai ce dole ka aure da ita tana ƙarama ba, amma fa wanda zai aure ba za ka hana shi ba, don shi ma yana da dalilin sa a shari'a. Kuma in baka sani ba je ka tambayi babarka, ka ce baba tana durƙushen nan, ka ce baba da Allah kina shekara nawa ka miki aure, za ta gaya ma. Wallahi wata tsohuwa take gaya mata ce mu lokacin da aka yi mana aure kalma auren ma ban san ma'anarta ba. Auren ma ban san me ake nufi da aure, in an yi aure ma me ake nufi an yi ba. To sannan na 18, na 17 iliminta, ina muku a gurguje saboda lokaci. Iliminta tana da ƙwarewa a ilimin hadisi da Ƙur'ani da harshen Larabci. Duk na tsallake guraren da malamai suka faɗa saboda an ce kawai faɗi nasabarta da siffofinta, shi yasa nake kawo iyanawa.
Iliminta, tana da ƙwarewa ilimin hadisi da Qur'ani da harshen Larabci da magani da mu'amalar zamantakewa. Ta rawaito hadisi 2200 da nawa? Da goma. To wannan shine a taƙaice ɓangaren abin da ya shafi nasabar Nana Aisha. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
أخوتنا لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة على نهج النبوة وعشناها جمالا